Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyo ne na editing, yadda za ka koyi editing tun daga farko har ƙarshe, editing irin na comedy interview. In dai comedy interview ne, comedy interview su ne irin wanda ake yi daga titi, wanda za ka bi kana tambayar mutane wasu abubuwa, ko ka tambaye su a wani abu da ba su sani ba, ko kuma wani abu na hikaya, ko kuma ka dinga tambaye su labari tsakanin su da budurwarsu. So yadda ake editing ɗin irin wannan bidiyon shine abin da zan koya muku a cikin wannan bidiyon. Wannan bidiyon da kuke gani, za ku ga fuskan ba ni ba ne a jikin bidiyon, ɗaya daga cikin ɗalibai na ne na WhatsApp wanda nake koyar da editing. Ya turo min bidiyon ne, ya ce idan har na mar editing ɗin bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe, insha Allahu zai koyi editing. So na yi amfani da abubuwa masu sauƙi, kasancewar akwai abubuwa masu wahala wanda neman su a cikin bidiyo yana da matuƙar wahala sosai. So na yi amfani da abubuwa duka masu sauƙi ta yadda in dai ka kalli bidiyon nan kai ma zuwa farko, tun daga farko kai har zuwa ƙarshe, insha Allahu na tabbatar za ka koyi editing a yanda ya dace, irin wanda ake yi na daga titi, wato comedy interview yawanci. So zan koma baya kaɗan in fara muku tun daga farko ta yadda za ku gane. Farko shine nan kana cikin InShot kenan, sai kuma shigo da bidiyo. Ringa ok yana recording, sai kuma shigo da bidiyo. So wannan shine bidiyon da ya turo min full, bari nuna muku gashi nan wajen. Na yi marking ɗin shi, so na shigo da shi. Abu na farko, kana shigowa akwai abubuwan da ake. Na farko, idan ka shigo, idan ka ga ya shigo maka irin haka kenan, za ku ga bayan yayi baƙi kuma tsayin ya ragu. So abu na farko da za ka fara yi shine, yana shigo maka haka, shine ka taɓa nan a wajen alamar inda nake taɓa alamar ƙasan nan, alamar shape na bidiyo, canvas kenan, sai ka taɓa, sai ka dubi wannan wanda ya alamar TikTok ɗin. Idan a TikTok za ka ɗora, sai ka taɓa wajen full ɗin nan daga nan gefen. Bari na nuna muku da arrow. Farko za ka taɓa wannan na TikTok ɗin kenan, sai kuma ka taɓa arrow na nan gefen, wato full screen kenan. In ka taɓa shi zai ɗora maka shi a full screen. Bidiyon ka yana guda kenan gundarinsa gashi nan. Idan bidiyo ne guda biyu kuma zai baka mark all daga can gefen, daga wajen nan gefen. Bari in taɓa muku shi daga nan dai nan gefen, zai baku wani arrow mai double arrow hakan nan. To sai ka ɗora shi, shikenan zai hau kan clip ɗin naka duka guda biyu. Ko da guda 10 ne zai hau duka gaba ɗaya, za su koma shape ɗin TikTok. Abu na gaba shine cire wannan watermark ɗin na TikTok, wannan na nan wajen, idan ba ka son shi kenan. Bari in zagaye muku shi, gashi nan za ku gan shi a daidai nan. To idan ba ka son shi sai ka cire shi, ka taɓa shi sai ka free remove. Idan datan ka a buɗe yake sai sun baka talla tukunna kafin ya fita. Idan datan ka ba buɗe yake ba kuma zai ɗan yi dogon searching dai kamar yadda kuka ga yana searching, sai ya fita, shikenan abin zai gogu. Kun ga ya riga da ya fita. Sai abu na gaba hallau, wannan duk abubuwa ne fa wanda ake kafin ma ka fara a irin yanke-yanke da wasu waye waye. Sai wajen volume. Za ku ga gashi nan ina tura daga nan gefen, za ku ga ina turo wani abubuwan daga nan gefen. Za ka tura su har sai ka samu wannan alamun volume ɗin wannan. Ba shi ba? Har sai ka samu wannan ƙarin volume ɗin. Wannan nan bari nuna muku shi da wannan volume ɗin. Har sai ka samu wannan. In ka same shi sai ka taɓa shi, sai ka ƙura volume ya kai 200. To shi kenan. Yanzu abu uku ka yi da farko kenan. Na farko shine ka saita canvas ɗinka, shape ɗin bidiyon ka ya koma shape ɗin bidiyon TikTok. Abu na biyu, ka cire wancan watermark na InShot. Abu na uku kuma ka daɗa volume ka kashi 200. So haka zalika kamar yadda an gaya kuma, idan clip ɗinka ya wuce guda ɗaya, haka za ka yi double mark wannan abun da yake hutowa daga gefen can ɗin nan, da double mark ka ɗora su duka gaba ɗaya ya hau akan kowane kalan clip kenan da za ka yi editing. To sai kuma abu na gaba. Abu na gaba shine lura da bidiyon ka. Dole za ka ga bidiyon ka sau ɗaya, sau biyu, sau uku domin ka fahimci bidiyon ka gaba ɗaya gundarinsa. Saboda lokacin za ka yi bidiyo, wani lokacin sai ka ga akwai wani abun da ka riga da ka ɗauke shi, ko wanda kake tambayan ya baka amsa, amma kuma ba zai bada ma'ana a bidiyon ba. Saboda manufar bidiyo shine nishaɗantar ta yadda zai iya zuwa viral, ta yadda mutane za su ɗan nishaɗantu da shi kuma su yi like, su yi sharing, su sa favorite har bidiyon ka ya samu ya je viral. So idan har wani abu ya faru a cikin bidiyon wanda ka ga ba a gurbinsa ba ne ba, ko kuma kwata-kwata bai kamata ka haska shi ko ka ɗora shi ba, za ka iya cire shi. So saboda haka sai ka kalli bidiyon ka sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Haka zalika lokacin da gayan nan ya turo min bidiyon nan, na ga bidiyon ya fi sau ɗaya, ya fi sau biyu, ya fi sau uku kafin na shigo da shi yanzu na fara nuna muku. Saboda ina so na shigo da shi ba zan ɓata lokaci sosai ba, sai dai kawai na muku bayani, sannan kuma mu hau yayyankewa, tunda na san wajen yankewa, na san komai. To haka zalika kai ma bidiyon ka daban ne, amma ka san akwai abubuwan da ba su da muhimmanci. To tunda na riga na ji bidiyon nan, abu na farko yana tambayar abokinsa ne, yana so ya kira budurwarsa ɗaya ɗaya ya tambaye ta kawai direct su break up. Bari ku ji. So wannan shine samfotin bidiyon. In kuka lura, ya tambayi abokin nashi ya ce bari kira budurwarsa ɗaya ɗaya kawai ya ce mata direct su break up. Amma kuma in kuka lura, bayan yana gaya mara hakan kawai suka yi dariya. So a ni nawa ra'ayin, idan na zo zan yi editing ɗin bidiyon nan, in bidiyon nan nawa ne takanas Kano, kamar kuma yadda zan nuna muku yadda za ku yi. Wannan wajen dariyan da suka yi na farko zan cire shi. Abu na farko da zan fara shi ne zan je ni daidai inda suka yi magana ɗaya ɗaya ɗin nan. Bari in tara in je.
Yanzu abu na farko, zan je in samu daidai. Akwai wani abun da ake kira intro. Intro shine mashigar bidiyo, wato abin da yake nuna ma'anar bidiyon tun daga farkon bidiyon. So za ka nemo a cikin bidiyon naka ne, za ka je ka nemo wata kalma wacce za ta saka duk wanda ya shigo bidiyon zai ga wani abu da zai ja hankalin ya fara kallon bidiyon. So na farko ni zan je in nemi daidai inda ya kira ta har suka fara waya a tsakiyar bidiyon kenan. Domin haka kuma tunda ina so zan yanke, in kai beginner ne kenan, in kai pro ne already ka riga da ka san yadda za ka yi. Misali za ka yanka ka ƙara zoom ɗin ya dawo farko. So amma tunda ina wannan bidiyon na matsayin shi na wanda yanzu ne ke koya, zan nuna masa hanya mai sauƙi kuma yadda an gaya muku zan yi amfani da abubuwa masu sauƙi. Sai ka ja wannan abubuwan naka, wannan wanda kuke ganin na ja ɗin, sai ka ja su har sai ka ga duplicate wannan, sai ka duplicate ɗin clip ɗin. In kai duplicate, so gundarin clip ɗin ya zama guda biyu gaba ɗayansa. To kai ka dawo ka danne, in ka danne zai nuna maka clip na farko ga clip na biyu duka iri ɗaya. In kuka ga za ku ga lokacin duka iri ɗaya ne. So sai ka je clip ɗinka na farko, clip ɗinka na farko kenan, sai ka nemi daidai inda ya riga da ya kira ta. Bari mu ji, ina ganin ne. Bari mu ji. Kun ji duk wannan magana dai ba za mu sa ta intro ba. To kun ji wannan kalmar da ya ga ana son mu break up ɗin nan, bari in dawo da ita farko. Ban sani ba ko kuna ji dai, da fatan kuna ji. Zan dawo da ita farko. Daidai nan sai in ja, ja, in ja, in ja, in ja. Wanda suke kallon bidiyo already, videos ɗina sun san ina ne ake nemo split. Sai ka split, sai ka yanke na farko. Sai ka ƙara kunna shi. To kun ji daga iya inda ya mata magana ina so mu break up, sai ta ce ban gane ba. Iya nan zan sa intro. Kuna ganewa ba? Iya nan zan saka intro. Shine intro wanda abin da zai fara shigo a farkon bidiyo kenan kafin na saka a wasu abubuwa irin complete bidiyon nan. Domin mutane su san ga asalin abin da zai faru a bidiyon nan. Wani ya kira budurwarsa takanas ta Kano sai mata su break up. To me ya faru? To wannan me ya faru, me ya faru da zai sa mutum ya tambaya shine zai sa kalli bidiyon. So abu na gaba shine tunda na riga na yanke iya gun zan goge. To kun ga yanzu lokaci ya bambanta. Wannan sakan 6 ne kawai yayin da ya kira budurwarsa yake ce mata su break up, sai kuma gundarin bidiyo na complete ɗin sai yana nan. Kuna ganewa ba? To akwai inda nake so in cira inda suka yi dariya ɗin nan. Ina fatan kuna ganewa. Ina so in nuna muku cewa za ka ɗauki bidiyon ka ka gama, ba wai ya zama dole abin da ya zo a farko za ka yi amfani da shi a farko ba. No, za ka shirya bidiyon ka ne daidai yadda kake so ya bada ma'ana, saboda bidiyo a hannunka yake, kai ne mai wuƙa da nama. Saboda haka kai ka sanya za ka shirya bidiyo, bidiyo ya kyau. Saboda haka ba wai cewa za ka yi dole he kawai yadda ka ɗauki bidiyo abin da ya faru a farko ne za ka sa a farko ba. No, za ka yi amfani kawai da abin da ka ga ya dace shigo a farko ka sa a farko, abin da ya dace ka shigo a ƙarshe ya shiga a ƙarshe. In na muku misali, akwai wani bidiyon da na posting kwanan nan da na tambayi wani guy akan Redmi. Complete bidiyo ne guda ɗaya, amma sai na fahimci cewa ya yi magana a dunkule a dunkule akan abubuwa guda uku daban-daban. Haka je na je kuma na kakkasa su abubuwa uku nan daban-daban, kuma duka bidiyon nan suka yi viral. Dukansu guda uku akan TikTok ɗina. So saboda haka yanzu zan nemi inda suka yi dariya bayan ya mar magana, za ku ga farkon inda ya mar magana nan tun kafin su fara waya na yi dariya. To ni kuma zan ɗauki iya dariyar tun na riga na ƙara yin duplicating, sai na goge. Sai na ɗauki ɗan dariyan kawai iya nan sai na goge. To kun ga yanzu na ƙara ɓatar da bidiyon, sai in je in ƙara shigo da bidiyon asalin ainihinsa. Inda na duplicate ma da duba matsala. So kun ga yanzu ina da kenan a clip na farko, clip na biyu da kuma clip na uku gundarin bidiyo na. So wannan su za su zama a matsayin intro. Bari in kunna muku ku ji yadda abin zai kasance. Sai in ɗan rage matsayi saboda bana so ya tsayi. Hakan in bidiyon ya gajarta hakan ma zai taimaka halar bidiyo ɗin ya gaba. Sai in ɗora blank. Gashi nan na ɗora blank a nan wajen. Wannan blank ɗin shine zai zama ina irin wannan how it started ɗin nan. Bari ma in je in ɗora text ɗin ku gani. Sai mu ɗora text ɗin how it. Bari in ƙara ba da double gap. How it started. Sai haka clip to the beginning. Sai in ƙara matse clip to the beginning. So yanzu bari in gwada muku yanda intro ɗin zai kasance. To kun ga yadda abin ya kasance ba? Kawai ya tambaya, da fatan dai kuna jin sound ɗin. Ya tambayi budurwarsa yana so su break up, tace bata gane ba, shi da abokin suka yi dariya. So kun ga wannan ya ba da ma'anar bidiyon iya wannan sakan 6, iya sakan 7, 8 kai zuwa 9.
Ya ba da ma'anar bidiyo. Abin da zai kasance a bidiyon shine wani zai kira budurwarsa su break up. Yayin da kuma muka gama bidiyon mu, muka gama intro ɗinmu, za mu shiga gundarin bidiyo, kowa ya san me zai faru a cikin wannan bidiyon. So hakan zai ba su dama su saurara su ji kuma to ta abin zai faru, tunda sun san me zai faru a cikin bidiyon. So abu na gaba, zan tare in je ni daidai inda yake fara tambaya. Duk wani kalami da ya a farko, irin wani gaisuwa, ya kake, ya waye waye ɗin nan da kuka ga ana yi, duk ana yi ne idan har ka riga da ka shahara a fagen interview kenan. Misali ne idan kai ka riga da ka zama popular, ka shiga viral, ka shiga viral, har mutane sun riga da sun san cewa kawai in suka ganka to video interview ne, kawai comedy ne. So hakan zai saka ko da ka zo kana cewa irin "Assalamu alaikum, ni ne Bahaushe, a yau ina tare da wane waye waye", kun gane ba? So duka mutane za su tsaya su saurara saboda me? Saboda sun san cewa daga ƙarshe za su samu abin da suke so, tunda sun ga bidiyon ka so ya fi bidiyo 50, kuma duka bidiyon ka sun yi kyau, kuma ka shiga viral, ka shiga viral, sun riga da sun san ka. Amma idan ba a san ka ba, in ka zo kana bidiyo a farko ka ce ni ne wane, yau ga muna tare da, babu wanda ya damu da kai. Amma wancan intro ɗin da muka sa na farko shi zai taimaka mutum ya san cewa babu gabatarwan ni ne wane, ni ne wane, kawai wani gaya ya kira budurwarsa yana ce mata su break up, ita kuma tana cewa bata gane ba, suka yi dariya. To wani shi zai ba mu dama mutane su tsaya su kalli bidiyon mu. Ina fatan kuna ganewa. To mun riga da mun sa wannan intro. Abu na gaba, bari mu dawo ma da farko kawai. Mu zai daidai so nake ka kira wannan. Kun ji muryar farko ma bata fito ba, kawai a ban sani ba ne ya fito, saboda wanda ya fara ɗaukan bidiyon duk yanda aka yi ya fara ɗauka da wuri, sai kuma mai magana shi ma ya fara da wuri. Wanda in son samu ne dama ka zo ɗaukan bidiyo ya kamata ka mai ɗauka ya kunna bidiyo ya yi sakan ɗaya biyu ya fara tafiya, ya tabbatar da ya fara tafiya kafin ya baka hannu ya ce maka fara magana. To bari mu fara daga nan. Zan yanke kawai in bar shi daga iya inda yake cewa so nake ka kira wannan yarinyar ɗaya ɗayan nan taka ka ce mata kuyi break up. To kun ga inda suka yi dariyar nan? Yanzu tunda na sa a nan, na sa a can, zan cire a nan. Kun ga yana ce mata ku, yana cewa ka ce mata kuyi break up nan, zan yanke wajen dariyar. Zan je ta gaba ma. Zan je ta gaba. Zan yanke iya inda suka yi dariyar nan, fidda shi gaba ɗaya. Yanzu ba gun da suka yi dariya. Inda ya ce masa waya na, ya ba shi waya, inda ya ba shi wayan ma wajen daddanna lambobin nan zan tsallake shi, na yanke shi saboda rage matsayi inda yake sa lamba. Za da ihun wani yaro, ye, to shi ma na yanke shi. Duk zan dinga rage matsayi kawai, zan ɗauki iya inda daga lokacin da ya bashi lamba, daga lokacin da ya bashi lamba kawai aka shiga kira. Kun ga shikenan duka na rage matsayi. To ya karɓi wayan. To kun ga nan ma inda kafin ta shiga nan shi ma yana rage matsayi dole. Zan jira a je daidai inda ta ɗaga. Kun ga daidai inda ta ɗaga ɗin nan, to kawai zan dawo baya in zo daidai inda take hirin ɗaga nan. Kun gani? Sai in dawo daidai farko inda ya karɓi wayan, yana karɓan waya sai in yanke shi, sai in cire shi kawai, ba amfaninsa. Saboda mai kallo ba kowa ne zai tsaya kawai ya jira ba. Kun gani shikenan babu nan da har an zo kawai za ku ga daga daidai nan wajen inda ya karɓi waya ya sa lambar waya babu kawai, sai inda ya karɓi wayar shi ma babu har sai inda ta shiga. Kun ga shikenan. To kun ji yadda bidiyon ya kasance. So kun ga daga nan wannan shine gundarin bidiyo. Wannan shi ake kira da gundarin bidiyo. Kun ga ko iya haka ka bar editing ɗinka kawai ka je can ƙarshen bidiyo bayan an gama komai ka sa editing, bidiyon ka na interview yayi. Saboda abin da ake so shine farkon bidiyo da ƙarshen bidiyo. Saboda shi interview ba a son ka dinga samar abin da yake yankewa idan ya zama irin prank ne na haka. Saboda in kana samar wasu abubuwa irin wannan wanda ba wai tambayar mutum kake shi ne yake baka amsa ba. Yanzu da a ce wannan guy ne yake baka amsa, to daidai amsar da ya baka sai ka dinga sa wasu reaction da wasu abubuwa. Amma yanzu tunda bidiyo ne na interview, iya abin da take gaya da shi abin da yake tambayar ta shine kaɗai abin nishaɗi sai sound da za ka yi amfani da su. Kuma ka riga da ka intro, ka riga da ka sa abin da zai janyo mutum ya kalli bidiyon tun daga farko. Ina fatan kuna ganewa. So yanzu za mu zo farko mu saka reaction. Ina ne ya dace mu sa reaction? Yanzu inda ya dace mu sa reaction shine inda ya tambaye shi Mun sa how it started, mun yanke can wajen intro mun saka. Sannan nan wajen inda yake ce mar yana so ya kira wannan budurwar tashi ɗaya ɗaya, ya ce mata su break up. To daga daidai nan akwai wani intro da ya kamata mu sa. Bari in sa muku shi, bari in nemo shi. Misali, bari in duba nan ko za mu samu wani wanda ya kamata mu amfani. Na gani. To za mu saka wancan. Na shigo da shi haka, sai in rage matsayi. Alaikum salam. Bari in tara kai daidai iya farkon inda intro ɗin ya fara. So za ka iya amfani da hannunka guda biyu sai kai zooming ɗin hannunka yatsu kenan, irin ɗaya a sama ɗaya a ƙasa a screen ɗinka, sai kai zooming ɗin domin ya cika screen. Tunda za ku ga lokacin da na shigo da shi ai gashi dai rabin screen ne, amma yanzu gashi dai ina zooming ɗin zai ɗan cika screen. Kuma shi ma yayin da ka shigo da shi sai ka daɗa mar volume, ka ƙure volume ɗin sai kai 200. Sai ka zo daidai ƙarshe, tunda ka ga yanda in ɗauko reaction ɗin shine ya shigo da yawa kala daban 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 duka. To sai ka ɗauki iya wanda kake so, sai ka yanke, sai ka fidda wancan wanda baka so. Ok, sai ka fidda wancan wanda baka so. Yau to shikenan ya hau wancan clip ɗin da muke. Duk wani clip da ka san ka shigo da shi, ka daɗa mar volume kai 200. Ina wannan double marking ɗin da nake gaya muku idan ka shigo da clip suna da yawa? So kun gan shi nan, gashi nan wajen ya fito. Kun ga inda nake nuna muku da floating window. So kana taɓa shi, duk guda ɗayan ka ƙure volume ka taɓa shi kai apply to all. To duka sauran clip ɗinka da ka shigo da su cikin wannan application naka na editing, kowanne volume ɗin shi ma ya hau 200. So haka ne zaka dinga applying all idan clip ɗin. Kun ga da farko ai clip ɗin guda ɗaya ne, yanzu kuma clip ɗin suna da yawa. So nan na riga na saka intro daidai inda yake cewa ina so ka kira wannan budurwar taka ɗaya ɗaya, ka ce mata ku yi break up. Kawai aka saka wani sound, bari in kunna muku ji. Ya kuka gani? Ya ce mata ina so ka kira wannan budurwar taka ɗaya ɗaya, aka ce mata ku yi break up. Kawai sai aka saka wani reaction wanda yake cewa "You can do it." Kun gane ba? Wanda irin wanda suke ƙara ƙarfin gwiwan nan. So shikenan kawai aka nuna oya na oya na yau to ya bashi. To bari ku gani. Ya bashi da yake na yi yanke babu, har ya sa lambar waya, har ya kira ya karɓa wayan baya, har ta shiga wayan. Kun ga ba tare da an ɓata lokaci ba kenan. So yanzu kawai abin da zaka yi a nan wajen shine zaka nemi irin sound, background sound ɗin nan da ake sawa. Ban san ko kun san akwai sound da ake kiransa extreme sound. Sune irin wanda sound kamar na faɗuwar gaba ɗin nan. Kun gane ba? So a daidai inda bari mu sa, kun ga daidai wajen how it started ɗin nan, a nan zaka saka extreme sound ɗinka guda ɗaya kawai. Za ku ga su nan, ni kuma na yi saving ɗinsu. Kun ji yadda sound ɗin yake ba? So ina fatan dai already kun riga da kun koyi dai yadda ake ɗora sound. Sai ka ɗora shi, sai ka je wajen edit, sai ka yi fading ɗinsa. Sai ka yi fading ɗinsa. Ba za ka yanke shi ba har ya je zuwa daidai ƙarshen how it started ɗin nan, gashi nan ƙarshen. Bari mu cire fading ɗin. Mun cire fading ɗin. So mun cire fading ɗin, mun ɗora a wajen daidai how it started ɗin nan. Za ku gashi nan zai zama haka. Kun ga shi kenan. To bari ke kuma inda za mu ƙarasa shi. Sai kuma inda aka samu silent. Nan inda ya karɓi wayar da kuma inda yake dialing da kuma inda yake jiran sai ya karɓi wayar har lokacin da za a jira lambar yarinyar ta shiga. Kun gane ba? Duka empty ne gun. Saboda haka nan ma za ka iya saka extreme sound hallau. Sai ka ƙara sako shi. In ka sako shi nan kuma sai ka mai da shi ya ɗan yi tsayi. Wannan ba buƙatar sai ka kai 200 gaba ɗaya. Saboda gun wajen silent ne, zai iya yiwuwa wani voice ya shigo wanda ake buƙatar a ji. Sai ka zo daidai nan inda wayar ta shiga, sai ka yanke sound ɗinka. Ko kuma a maimakon ka yanke sound ka ɗan je gaba kaɗan. Ɗan je gaba kaɗan sai ka yanke. Sai ka yanke. Sai ka shiga wajen edit, sai ka yi fading ɗinsa daidai zuwa inda sound ɗin ya ƙare. To shi kenan. Kuna ji ba? Daidai lokacin da za su fara wayan nan, kai kuma daidai gun za ka yanke sound ɗin ka jefa, saboda ba a buƙatar wani abu da zai interrupting a asalin gundarin bidiyon, wato shine shi da yarinyar maganar su.
To yanzu baka buƙatar ka sa kowane kalan sound da zai iya disturbing ɗinsu, saboda in ka saka wani sound zai iya sawa wannan sound ɗin ya disha shi asalin muryarta ko muryarsa yayin da suke magana. Saboda haka to baka buƙatar ka ƙara saka wani sound, sai dai kawai ka tare bidiyon ka, in dai ba ko misali an yi wani reply ne wanda za a sa reaction ba. Amma kun ga ai duk a tafiyan nan ni da naga bidiyon babu wani reply da za a sa reaction, har yadda aka zo a ƙarshe lokacin da abokin nan yake cewa kai maye ne, ta aka kake riƙe mata da wannan, misali yake riƙe su ta fannin soyayya kenan, ta aka yake dasa musu soyayya a zuciya. To na reaction ɗin da ya mar abu ne na magana. Bari ku ji. A inda ya ce mar hege mayan soyayyan nan, to kawai ni in ni ne a daidai gaba kaɗan akwai inda za a samu. Ga daidai nan inda ya gama magana zan yanke ɗan ƙaramin gun nan fa da ya ƙare magana fa, ɗan ƙaramin gun nan da ya ƙare magana. Kun ga duk na tsallake can. Can kawai za ka saka wani ɗan fading sound ne a ƙasa. Sai na dawo da shi na mai da shi 0.2, na saka smooth. Sun nuna bara a sa smooth ba sai da data kenan. Aka ji wani volume. Bari mu rage sound, mun fidda sound. Kun ga wani ɗan vibration ɗin da ya hakan nan? Kun ga yayi, na mai da shi slow motion kenan ba? Sai mu je mu ɗauko wani sound irin na ɗan romantic sound kenan ake kiransu. Bari mu ga. Kun ji sound ɗin ba? So wannan sound ɗin za mu sa. Shi kenan bidiyon ma ya ƙare. Wannan sound ɗin za ku ga ya fita da ƙarshe duba da ma shi kenan. Muka ga dama za a iya zuwa mu yanke shi. Ka yanke haka ka goge. Shi kenan bidiyo fa har ya ƙare. Shi kenan bidiyo har ya ƙare. Shi kenan bidiyo har ya ƙare. Iya haka in kai ka ɗora shi, sai ya bambanta. Yanzu bari in kunna muku samfoti mu gani daga farko har ƙarshe. Akwai wani abu da ake yawan tambaya ta lokacin da nake editing, so bari na yi amfani da wannan damar in nuna muku shi. Shi ne wai wani lokacin za ka yi zooming fuskar ka ta fita ko fuskar wani abokin wanda kake yi wa interview ɗin shi ma fuskarsa ta fita daban. To abin da za ka yi shine yanzu misali kamar gun nan ka ga ai tun daga nan har nan duka yana mana magana kuma fuskarsa ce ba. So za ka zo daidai tsakiyar nan wajen sai ka raba, sai ka split. In kai split sai ka dawo clip ɗin na farko sai ka taɓa shi, sai ka zoom in, sai ka saka iya fuskar wanda yake magana hallau. Ka saita a tsakiya, sai ka je daidai clip na gaba shi ma sai ka zoom in sai ka saka fuskar ɗaya. To sound ɗinka ba zai goce ba, za ka yi zoom in ɗinsa sai ka saka fuskar ɗaya. To za ka iya yin wannan a duk inda ka ga dama a cikin bidiyon, ko a can gaba ko a ina ne ka ga dama. So za ku ga nan maganar a saite ba tare da ta ɓata ba, kuma da ke yankawa kai ba tare da ka ɗauko wani abu ka sa a tsakiya ba. Za ku ga kuma ga shi nan an nuna wannan kawai yana cikin magana sai aka nuno ɗayan. Misali ga shi. Ba haka ba. To kun ga yadda bidiyon ya tafi ba? Yana cikin magana ga shi aka nuno wannan ɗin lokacin da yake dariya. Kun gane ba? Kuma ga shi dai still magana bata katse ba, babu abin da ya canja. To wannan shine a sirrin yadda ake yankawa. Saboda haka duk inda kake so za ka yi amfani da a cikin bidiyon ka. In ma a nan ne za ka iya yanka nan, kawai ka yanka nan, ka yanka nan, ka yanka nan, kawai sai ka zo daidai nan inda kake so ka zoom in, daidai nan inda kake so ka zoom in, sai ka zo daidai kansa tsakiya, sai ka taɓa ka zoom in ko ma ya ne. In ma mutum ɗaya kake so, in ma su biyu a fuskar waya, in ma wannan na gefen nan kake so ka fidda da ɗan fuskar wancan kaɗan, in kuma iya shi ne ma za ka iya ƙara zoom in ka fidda shi ɗaya, sai ka zo kan clip na gaba ka fidda wannan. Kun gani haka? Kun gani? Nan ma still mun ƙara yin irin wancan na baya. Kun gani? To duk inda ka ga dama za ka je ka yi yanka kai wannan abun. Saboda haka yanzu editing ya gama. Na ƙara baka wani bonus ma guda ɗaya gashi nan. So yanzu editing ya gama. Abu na gaba shine bari mu saurari bidiyo tare gaba ɗaya. Bari mu je. Na ga volume ɗin can kamar ya ɗan yi baya kaɗan da gun. Bari mu matsar da shi baya kaɗan.
Mu hallau. Kun ga wajen clip nan namu ya shigo ba. Muna ji dai tare, mu ci gaba da saurara, mu ci gaba da saurara dai amma. Shikenan fa, tas tas, editing bidiyo ya gama. Ko haka za ka yi posting ɗin, ko a haka za ka yi posting. In ma kana so, bari in ƙara baku da wani siga. Ina daidai inda take cewa bata gane ba ko ba ta iya ɗin nan ba. Bari mu je gaba. Kun ga inda tace za ka iya saka wani sound ɗuwi ɗin nan. Misali irin wannan. Kun ji ko? So amma problem abin da ya sa ba a san sa irin wannan irin videos wanda ake kira da macen nan haka, saboda zai iya katse a magana da zai shigo gaba. Misali ta yi wata magana kuma sai magana ta ta dishashe. Kun ga kuma bai ma'ana ba kenan, tunda asalin gundarin bidiyo shine magana saurayinta da kuma magana ita shine ake so a ɗauka. Saboda haka ko baka sa komai ba, ko baka sa komai ba, in kana da ɗan wani kiɗa mai ɗan tashi kaɗan wanda za ka sa a background wanda ba zai dishashe muryoyinsu ba, za ka iya sawa. In kuma kana tunanin baka da wani music, to kawai ka saka a farko intro ɗinka na bidiyo, sai ka zo ƙarshe daidai inda kamar yadda kuka ga na sa ɗin nan, sai ka sa, shikenan bidiyon ka ya haɗu. So wannan shine dai yanda ake editing ɗin bidiyo na interview. Bidiyon yayi tsayi, ina ga gashi nan kusan minti 30, minti 28. So amma ina fatan insha Allahu duk wanda ya ga bidiyon nan ya koyi yanda ake editing ɗin bidiyo in dai na prank ne da budurwa. So in mutum yana da wani bidiyo ma da yake so zai koyi editing ɗin shi, zai iya tura min wannan bidiyon insha Allahu, ni kuma zan nuna mar yanda ake yin editing a irin wannan bidiyon. Thank you. Ni ma na sha wahala gaskiya. So inda ni zan mar editing ma gaskiya zai iya fin haka nesa ba kusa ba. Irin misali irin lokaci, asalin lokaci na gaskiya da gaskiya. Dan wannan editing kenan na minti 28 ba. Asalin editing ɗina kuma da nake gaskiya bana editing a cikin minti 28. Wani lokaci yana ɗauka na awa 4 ma ina editing ɗin bidiyo. Awa 4 cas ina editing ɗin bidiyo. Misali shine sai dai na biyu editing ɗin bidiyo lokaci biyu ma, ba kasafai nake editing ɗin bidiyo lokaci ɗaya ba in dai ba daga irin safe zuwa rana zuwa dare ba. Ai safe zuwa rana ba. Irin kamar misali daga bayan asuba muka yi sallar asuba ƙarfe 5 da wani abu, in na kama editing kuma har zuwa 8 na je na yi karya, kun ga awa 3 kenan. In na je na yi karya kuma na fara editing still har zuwa 12. To lokacin awa 4, awa 5 irin wannan yana ɗauka na editing kafin na gama editing ɗin bidiyo complete. So kun ga na nuna muku wannan a cikin minti 30, na koya muku yanke yanken nan. Ka kai wannan yanke yanken kai ma in ka ce za ka sa gurare da yawa zai ɓata lokaci, zai ci maka irin sauran lokacin. Haka zalika wajen adding ɗin sound, kamar yadda na gaya muku, idan har sound ɗin amma ba zai dishashe muryar da suka yi magana ba, wannan ma zai ci maka lokaci. Haka zalika in kana so ka yi adding ɗin wata filter, haka zalika in kana so ka ƙara cire wata kalma a ciki wacce kai bata maka ba, ko da ace ni ta mun, shi ma zai ƙara cire maka lokaci. So irin wannan shine ake editing ɗin bidiyo perfect. So idan har kuna kallon wannan bidiyon ne, akai a kuma ina kuke kallon wannan bidiyon da gaskiya ku yi like ku share ne dan bidiyon ne ya cancanta. Ina so ya cika minti 30 ne cif cif in katse bidiyon. Da 51, saka 51, saka 52, saka 54, saka 55, saka 56, saka 57, saka 58, saka 59,